A ainihin wato nan kusa wanda kowa zai iya fahimtarsa. Idan aka ce a anguwa ga wani gida na wani mutum wanda yake da wadata, Allah ya ba shi wadata abin hannu, amma kuma babu tarbiyya a gidan, yaya gidan yake kasancewa? Zai kasance cikin ruɗani da hayaniya. Za a wayi gari mutum ma yana jin tsoron 'ya'yan shi saboda kar su kashe shi, saboda bai musu tarbiyya ba. Ya tara kuɗi amma 'ya'yan babu tarbiyya, suna nan suna ta addu'a ne ma ya mutu. Idan suka ga yaƙi mutuwa, za su iya haɗa kai da ɓarayi a zo a harbe shi, ko su sanya mishi guba a cikin abinci ya ci ya mutu. Duk irin wannan yana faruwa sakamakon mene? Sakamakon rashin tarbiyya ne. A lokacin da suke ƙanana ba a ɗauki al'amarin koya musu tarbiyya irin ta addini da muhimmanci ba. Za ka sai ya zamana duk da an samu sauran abubuwan jin daɗin rayuwa, to ba za su amfane su ba, ba za su amfani na kusa da su ba. Ina fata mun gane wannan, jama'a. Allah Ubangiji ya tsare mu.